عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزبر. الحمد لله دونا يمتي na Juma'a 28 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 16 ga watan 10 miladiya 2020, cikin irin wannan jilsa da muke yi a wannan zawiya wacce take unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke cikin birnin Kano. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karanta waɗannan abayatai na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anam. A harkar zaɓi muka kwana a cikin sati da ya gabata. Shehul Islam ya ce da kartu Rasulallahi man zaha zahala harja wa wasalani da hari fasirtu kaman hajja. Zakartu Rasulallah, na ambaci manzan Allah. Ko ka fassara na tuna, ba dan ya manta ba. Idan an zo fassarar diwani bi diwani, in ka ce tunawa ye, ai ya gaya maka ko zai gaya ma ya ce ma wa innal tifata qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu ya hadisu. Wa innal tifata qalbi waqtan li ghairihi, waigen zuciya daidai da kiftawar ido ba ka kalli kimar annabi ba, to ya zama azabun shadidun, azaba ce mai tsanani, lastu arbahu ya hadisu, ban yadda a ku gare ni ba. Ko kuma inda yake cewa wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari, inda nake ambatan manzo Allah nake tuna cikin duk abin gani da abun dubawa. Saboda haka kowace magana tana zuwa ne gwargwadon yadda ɗan adam zai fahimta a yayin da ake gaya masa ita. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nake ambato ɗin nan ko na tuna shi na ambace shi, man shine wanda zahazahal harja ya nisantar da wato zalunci, shine harju. Badawa bi qaqul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqatil arja bi dal'ati ahmadi. Ya bayyana a lokacin duniya tana cikin zalunci da duhu, sai sasanni suka yi haske da hasken manzo Allah, shine wato zahazahal harja. Wa man zuhziha wa man udkhila jannata wa man zuhziha anin nar wa udkhila jannata faqad faza. Wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to hakika ya rabauta, shine zahaza. Wa wasalani, ya sadar da ni da hadisi daga zamani na fasirtu, kullum sai na zama kamar hajja, kamar wanda ya aikin haji. Mun karanci wannan baiti sati da ya gabata da ma wanda za mu karanta yanzu. Yu'arriquni dhikrul amin falailati ka amin. Wato an bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana ni bacci sai dare na ya zama kamar shekara guda. Wa khairul khalqi, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada athabal hulja, ya cika mun babban gara. Shine muka yi tafsili cikin cewa su bayan Allah rayuwarsu mataki mataki ce, ya danganta da bawa me matsayinsa a gurin Allah. Wani awarsa ɗaya ta kai kwana ɗayan wani, wani kwanansa ɗaya ya kai shekarar wani, ya danganta waye bawa a gurin Allah. Muka masala wa mutane da misalin rayuwar duniya dangane da 'yan kasuwa. Wani jarinsa gaba ɗaya in an haɗa ribar wani ta kwana ɗaya jarin wani ne. Wani ma idan aka tattara ribarsa ta kwana ɗaya ta yi daidai da jarin wato mutum 100 ma. Wani ma hayyabar duniya ba zai samu ribar kwana ɗayan wani mai kuɗin ba. Kuma wannan ba wani abu ne zai zama wato mai mushkila ba, kowa ya san wannan. A sati da ya gabata mun buga misali da manya-manyan attajiranmu na Najeriya ko manya-manyan attajiranmu na duniya ma, ko in ce na Afirka, da muka buga misali. Ribar mutum ɗaya daga cikin irin tasu Wani hayyabar kasuwancinsa ba zai samu irin wannan riba ta kwana ɗaya ba gaba ɗaya. To kaga su kwana ɗayansu ba irin kwana ɗayan ka ba ne a kasuwanci. To haka a kasuwanci yake a halara Allah. Wani mintinsa ɗaya ya fi shekara 100 wani a rayuwa. Shine fasirtu kama haja wal failati ka amin wa khairul khalqi qad atahabul wuja. Hawa a garbar tazkari kalbi, kalbi zuciya ta hawa ta tattaro a garbar tazkari, wato burjin nan na tintintinin sayyidina Rasulullahi, wato a karab kaman fassara kaman kunama ne, amma burji ne, wato yanayin falaki shi yake kira. Wato zuciyata ta tuna burjin nan na tittina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu madad dahri la yulfa yufariqu dhal burja. Amma inda lamari yake har abada ba za a taɓa samun zuciyata ta bar wannan burjin na tuna manzo Allah ba. Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala Garba. Wani gurin zaka ji ina shita'i wa sayfid dahara zikiru Muhammadin wa man haluhu hali madad dahr yashmaku. Haka zaka ji ina ta gaya maka. Babban abin da yake nunawa, kai ka shagalta cikin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, cikin tuna sayyidina Rasulullahi, kar ka yadda ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine la yulfa, ba za a taɓa samun zuciya ta yufarku yana rabuwa da zalburja, wannan burji wato falaki na tintintini a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nashautu bi zikril Mustafa qabla nashati aya amili da'ani fa qalbi bihi lajja. Yace nashautu, ni na riga na bugu, na yi maye cikin ƙaunar manzon Allah, ban san inda nake ba, na hankali na ya tafi a cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine nashautu, na bugu, bi zikirin Mustafa, da ambatan sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammadul Mustafa, kabala na sha'ati, tun ma kafin a ayyona a mutum, wato tun alamu zarri a ƙaunar Annabi aka narka ni. Shine kabala na sha'ati, kafin a kirkire ni a halitta ta zahiri. Kuma yana ce inna ni qabala baraya hubbuhu shugulul janani, ni tun kafin halittu su bayyana soyayyarsa ta shagaltar da zukata da ainihin zuciya. Wani gurin zaka ji na fama qata'u fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkatin illa li shammi shazai walim la wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Haka zaka ji na tan magana irin wannan. Saboda haka shi dan adam, kowane dan adam ya zauna zamani zamunna, kamar yadda Shawar Salami ke gaya ma wani baiti na Ruhul Arabi ke cewa man lam yanal ma'rifatar rahmani a amaluhu da'ad madal azmani khalaqtu zal khalqa liya'buduni ani liya'buduni arifuni. Wanda ya zo ya rayu bai samu ma'arifa ta Allah ba, to a amaruhu rayuwoyinsa ba sun tafi a maho, wato madal azmani, matuƙar zamani. Kaga a amaru wato rayuwa. Ashe shi dan adam ba wai ya rayuwar ta duniya da aka haife shi ya zo ya yi shekara 20 ko shekara 30 ko 40 ko 100 ya tafi. A daman ya yi rayuwa da yawa, inda hadisin da manzo Allah yake cewa al-ruhu junudun mujannada. Su rayuka ɗin nan wasu rundunoni ne waɗanda suke ababen ƙarfafawa. A cikin wannan hadisi sai yake cewa ruhika waɗanda suka haɗu suka yi sanayya, to idan sun zo duniya jukkunan su ma sai ya haɗu. To sai nassun Qur'ani yake cewa wa qad khalaqakum atwara, haƙiƙa Allah ya halice ku atwaran, wato taɗauri, mataki bayan mataki, mataki bayan mataki. Ga aya can da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alastu bi rabbikum qalu bala. Ku tuna lokacin da Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba. Wannan aya tana nufi al'umma an tara ta a alamun zarri tun kafin a yi duniya. An tara su a alamun zarri, Allah yake tambayar halitta wane ne Ubangijinku, kowa sai ya shiru. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta rabbuna, Allah kai ne Ubangijinmu. Eh, tunda istifhami ne takariri, wato alastu bi rabbikum, ai ni ne Ubangijinku ko? Sai manzo Allah ne ya ce bala. Shine wato laula hudamu mushkila kenan, mata ajaba bi bala laula hudamu mushkila da gudun ma kade yanke ni. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bala anta rabbuna, sauran manzanni suka ce bala anta rabbuna, sauran annabawa suka ce bala anta rabbuna, sauran bayan Allah suka ce bala anta rabbuna. To saboda haka kaga nan ya ce madad da har la yulfa fariqu zal urjana shautu bi zikr Mustafa qabla nashati. Saboda haka na bugu da ƙaunar manzan Allah tun kafin ayyuna dan adam. Kaga kenan tun a alamu zarri Shaykhul Islam masoyin manzan Allah ne.
A ya azili, wani zai ji ina ta ambatan annabi dare da rana, rani da damuna, lokuta ina ta ambatan manzo Allah kowane lokaci. To wai yaya kai duk ka tafi da rayuwarka kai akan abu lamar manzo Allah ce a ya azili, ya kai mai caccakata, ya kai mai gwale ni, ya kai mai wato kunyatar mai so kwanta da ni, da'ani, don Allah ƙyale ni, na kamu ne, kamuwa ne, abin da na kamu da shi kuwa sai dai kai mun uzuri. Wa qalbi bihi lajja, zuciyata ta zurfafa ne cikin ƙaunar manzo Allah. Eh, to Allah ya narkar da zuciyar mu cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Halabtu yaminan innani dahra nasujun li abdahi khairil khalqi ya ni'ma wa saja. Shakal islam ya ce na halabtu, wallahi na rantsa, yamina, rantsuwa mai ƙarfin gaske, innani, ni ɗin nan, nasujun, mai sakawa ne, mai sakawa ne, wato saka bege, saka salati, saka tasalimi, saka madahu kenan. Na sujun, ni mai sakawa ne, addahara, mutukar zamani. Me kake sakawa? Sai ce li'am dahihi, wato beganni na manzan Allah. Ina saka begannin manzan Allah, ina yin baitoci, in ma na takadi'i, na yi nazami za ka samu, na yi nujumul huda za ka samu, ni ne kashifir ilbasi za ka saka dai ga littattafai na kita, wato khairal khalqi ya ni'imahu na saja, wato ina saka begannin manzo Allah fiyayyen halitta, ya ni'ima wani saja, madalla da ni'ima da irin wannan ta saka begen manzo Allah da nake yi. Hawaitu bihi nashar al-ulumi wa innani marajtu bihi al-bahrayn ya habbaza marja. Hawaitu bihi nashar al-ulumi, da yaban manzan Allah ɗin nan, da salatin nan, da tasliman da nake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tawaitu, sai nan nannaɗe, nasharar ulumi, yaduwar ilimai, yaduwar ilimai. Wa innani, domin ni, marajtu bihil bahraini, na cakuɗa, na haɗa wasu koguna guda biyu da suke da wahalar samu, kogin haƙiƙa da kogin shari'a, kogin shari'a, kogin haƙiƙa. Na haɗa su sun tabbata a zamani na, kuma a sha su ai kyamkyam, ba wata wato shaɗau da zai dinga bayyana. Yana wal absara ainaka misliya sa'iran suluki wajazabi wal ulum fi wudu. Shin idanuwanka ya ga misali na a zamani, suluki na da jazabi na, shari'ata da haƙiƙata? Wato inda Shauci Yarbi Usman yake cewa wijhata jam'in wa farqin na'atu dawmad dawami. Fuskokin nan guda biyu, da jam'u da farko, shine siffarsa. Shaykhul Islam cike yake da irfani da fana'i, kuma cike yake da shari'a. Shaykhul Islam, to saboda yake cewa wato marajtu bihil bahrain, na gwama, na cakuɗa koguna guda biyu, alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bahrain ya habbara marja, ya albarka, ya mamakin irin wannan cakuɗawa da ne, shine marajal bahrain yaltaqiya, wato ya haɗa koguna guda biyu ga su a haɗe. Wani gurin shahada azbu furatu wa hadha milhul ujaj. To shi ilimin shari'a da ilimin hakika, Shakal Islam ya zo ya tabbatar da su. Kaga mutum a nitse, wato gashi masanin Allah, gashi ɗan kasuwa, ko gashi masanin Allah, gashi soja, ko gashi masanin Allah, gashi likita, gashi can ma ana ganin sa, ko gashi masanin Allah, gashi ɗan karota, gashi can, ko kuma gashi masanin Allah, gashi a ko wani dai makamacin haka. An haɗa masa biyu. Amma a baya kafin a zo irin wannan lokacin, tawaitu wasa haltu dariqa ila al-haqqi li kulli muridin wasal ila al-haqqi bil haqqi. Kafin a zo in mutum ya samu wato ba diso na irfani, in ya ihu to daga nan ba zai sake ruwa ba kuma. Amma yanzu mutum cikar sana Allah, maratu bihil bahrain ya habbaza marjaki. Allah ya tattara mana irin wannan ilimai, alfarma sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ya bintu jami'al kauni nuru haihi wa yamhu jalalan kullu kullin mata daja. Nuru buhaihi, wato hasken nan na kurjinin manzan Allah, ya muddu jami'al kauni, yana karuwar dukkanin halitta. Hasken sayyidul wujudi, ai nurul akwan al mutakawwinat al adami sahib al haqqi rabbani, shine nurul akwan al mutakawwinat, shine hasken dukkanin kasantattu. Shi sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, huwa al kullu minhu al kullu batanan wa zahiran wa bahru suwaku ma lana fihi masharab. Shine duka minhu al kullu, duka ma daga gare.
Take saboda haka ana yake cewa nuru baha'i, hasken kwarjininsa ya mutu yana karar jami'al kauni, dukkanin kaunu. In aka ce kaunu, kullu ma su wallahi fa huwa kaunu, ko ka ce kaunu, ko ka ce alam, ko ka ce anam, dukkanin su ma'ana ɗaya ne. Alam halitta, kaunu halitta, a wato da sauran abin da yake alam, abin da yake ba Allah ba, haka kaunu, haka ainihin wato anam. Yace ya mutu jami'al kauni nuru bahaihi wa yamhu jalalan kullu budulin mata dajja. Wa yamhu kullu budulin, hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shafe dukkanin barna. Wa yamhu kullu budulin, hasken sai na Rasulullah yana shafe dukkanin barna, jalalan, saboda jalalar haskensa, mata dajja, duk lokacin da hasken wa duk lokacin da duhun shirka da duhun kafirci ya cika duniya, to zuwan manzon Allah sai ya haskaka duniya. Kul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa kenan. Bal naqasu bil haqqi ala al batil fa yadmahu fa idza huwa zahiq falakum al waylu mimma tasifun. Saboda haka mata da ja, a duk lokacin da duhun shirka ya lulluɓe da hasken manzon Allah ya zo, sai ya bishe wannan. Sai baitin gaba na ƙasa ne tabdili akai, domin na gaba ta yi kaza fi Hunainin, amma abin da ya fa haku a ce bi Badarin wa Uhudin, a fara karanta na ƙasa kenan. Bi Badarin wa Uhudin kad taballaja wa maha bihi budul fihirin kana min qablihi jajja. Bi Badarin, idan kana so a baka labarin hasken nan na Sayyidina Rasulullah da ya zo, an ce ma ya tafiyar da shirka, ya tafiyar da kafirci, ya tafiyar da duhun kafirci, to ka koma maganar yaƙin Badar, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. A Badar dai, in ka zo tarihin yaƙi na Sayyidina Rasulullahi, lokacin da ya zama Makka bayan ya kai ɗan shekara 40 da Allah ya turo shi manzo ya isar da saƙo, soyayyar da kafirai suke masa sai ta koma ƙiyayya, gaskata wannan da suke masa sai ta koma sarefantarwa. Bayan kwada su suke bashi amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kira zuwa ga Allah, aka cutar da shi, aka cutar da sahabbansa, har wannan ta jawo yasa sahabbansa suka yi hijira ta farko zuwa Habasha da hijira ta biyu zuwa Habasha. Ya ci gaba da haƙuri, kalau wa alau utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Sun yi kiyayya gare shi, sun yi azaya gare shi, amma bai gushe ba cikin tausasawa yana shirye da duk wanda ya afka cikin halaka, da duk wanda ya afka cikin halaka. To lokacin da ya koma Madina kuma, bayan ya koma Madina, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim qadir laqadir, wato Allah zai taimake su. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin fataken mutanen Makka su wajen 950 sun tafi ƙasar Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba su umarni ya yaƙi, ya tafi ya tare su a ainihin Badar. Kafirai suka samu labarin cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiri zai tare su. To shi Abu Sufyan kawai sai ya zagaya ya gudu da tawagar kayan fatocinsa. To kasu Abu Jahal su sun tattaro mutane wajen mutum 1000 suka taho. An gaya musu cewa fataken su fa sun tsira, sun sha, sun tafi gida. To Abu Jahal yake cewa ai su ba za su koma ba, dole sai sun je filin Badar, wurin rijiyar nan ta Badar, sun sha giya, sun yi waƙoƙinsu na jahiliya, saboda Larabawa nan gaba su san su ba kan wallasa ba ne, sai sun nuna Muhammadu su ba matsorata ba ne. Ashe kalmar nan ce da Malam Bahaushe yake cewa idan da rabon a sha duka, bari ba ta maganin komai. Suka zo Badar, shi ka sai na Rasulullahi ya tattaro sahabbansa su 313, adadin mursalina. Wato a ranar 17 ga watan Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin irin mu'jiza tasa da Allah ya sanar da shi, sai da manzo Allah duk ya nuna inda manya-manyan kafiran nan za su mutu. Allah ya ba da nasara a yaƙin Badar, aka kashe kitatiman kafirai guda 70, aka kame guda 70, har aka ɗora fansa akan duk wanda za a sake shi Sai ya ba da fansar kuɗaɗe sannan za a sake shi. A cikin waɗanda suka zama fursunonin yaƙi har da babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib. Bayan an ɗaure su cikin dare, yana ta yin nihi, yana ta yin nihi, shine wato wani daga cikin sahabban manzo Allah sai je ya kwance Abbasu, ya sauƙaƙa masa kwancewa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya daina jin nishin Abbasu. Ya ce ai ya Rasulullah, ne je na kwance shi. Ta za kwance shi? Ai sai dai a kwankwance, a sassauta dukkan da sauran waɗanda aka masu. Saboda haka lokacin da aka zo, shi Abbasu an ɗora masa wato fidiya, abinda zai fanci kansa. Da ya zo gaban manzan Allah sai yake cewa ya kai ɗan ɗan uwana, ni ka ganna nan ba ni da kokobo, ba ni da komai, ban bar komai ba, kar ka ɗora min nauyi. Shine manzan Allah ya kalla Abbas yake cewa a ba babana, ka manta lokacin da zaka to wannan yaƙin Badar ɗin, ka aje wasu kuɗaɗe a cikin tukunya, ka gaya wa Ummul Fadli matarka cewar ko ku dawo ko ba ku dawo ba, kai ka manta da wannan? Take Abbas sai ya kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saboda ya san babu wanda ya san wannan abin sai Allah, sai manzan Allah. To saboda haka a yaƙin Badar haka aka yi, aka ɗora fansa ga ainihin waɗannan fursunonin kafirai mutum 70, wanda ba shi da kuɗin biya, in ya iya rubutu da karatu ya koya wa yaran Madina karatu. To anan shine Maulana Salam a wannan baiti guda ɗaya sai ce bi Badarin wa Uhudin tattaballaja wan maha bihi budul firin kana min qablihi dajja. Wannan baitin guda ɗaya yana magana akan yaƙin Badar ne, yana magana akan yaƙin Uhud. Wato kowane baiti in tafsirin da za a yi ya ishe mu gilsa ko fiye da gilsa ma. Badar da ya magana kamar da muka kawo a kanta, Allah ya kawo nasara a cikin musulunci har yanzu. Kuma sabon manzo Allah ba su da yawa, amma nasara daga Allah take. To shine Badar a taƙaice. Sai ya ce wa Uhud, haka ka koma magana Uhud da muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo ya haska duniya, ya tafiyar da duhun shirka, ya tafiyar da duhun kafirci da zalunci. Ka koma magana Uhud. A Uhudu, yaƙin Uhudu da shekara ta zagayo ne. Bayan shekara ta zagayo, kafirai sun ji zafin abin da aka yi musu a Badar, sai suka ɗauki alkawari sai sun ɗau fansa. Wasunsu wanka suka daina, wasunsu wanki suka daina, wasunsu aski suka daina, cewa lallai sai sun ɗau fansar abin da Muhammadu ya musu, musamman Abu Sufyan. Saboda haka suka yi tanadi sosai, suka zo aka haɗa a Uhudu. To Allah sai yake nuna mana ƙarfin kimar manzan Allah a gurinsa shi Allah. Da aka fito Uhudu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya janjera mayaka da maharba da makamantan irin wannan, ya ajiye maharba akan dutsen Uhudu, ya ce da su, ko idan an kafsa yaƙi, ko mun ci nasara kar ku sauko, ko an ci nasara a kanmu kada ku sauko. Haka manzan Allah ya ce musu. Su wajen mutum 50 ne. Abdullahi ɗan Jubair shine wato kamar kwamandan waɗannan maharba. To ana fara kafsa yaƙi, sai musulmai suka samu nasara akan kafirai a karan farko. To daman a yaƙin Badar da aka yi shi bara, wasu sun samu ganimomi da yawa, kuma gashi Allah ya yi rahama, ya yafe ga ahal Badar, domin manzo Allah da nasa sai ce duk wanda ya je yaƙin Badar ya aikata abin da ya ga dama dan aljanna. Ga ganima ta zahiri, ga ganima ta baɗini. To da wannan shekara ta zagayo, a filin Uhudu a karan farko sai su ne musulmai suka sake samun nasara akan kafirai. To suna samun wannan nasara, sai wasu suka ce to ai ya kamata kawai mu sauka mu ɗebi ganima. Shi ko Abdullahi dan Jubair da yake maharbi ne na sayyidina Rasulullah, komanda ne, sai yake gaya musu, yake cewa ai Muhammadu Rasulullah ya gaya mana cewa kada mu bar gurin nan, ko an yi nasara a kanmu ko mun yi nasara, kada mu bar gurin nan. Sai wasu ke cewa to ai an riga an samu nasara. So suna wato sakkowa da kan wannan dutse za su ɗebi ganima. Akwai Khalid bin Walid, a lokacin bai musulunta ba, yana kallon sahabbai sun yi rubutu akan ɗiban ganima, ya san sun kari tunda sun bar umarnin manzon Allah. Shi Allah kan Ana barin umarnin manzon Allah fata-fata yake da halitta, tunda haka ya ce fala hadar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk le waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah a hirɗin su, kada fitina ta same su ko azaba mai zafi. Saboda haka sahabbai suka sauko don ɗiban ganima. Khalid bin Walid yana ganin haka ya sauko ya ragargaza sahabban manzan Allah, sai da aka kashe wajen mutum 70 daga cikin sahabban manzan Allah. Me ya jawo? Saba wa inda manzan Allah ya je su. Domin shi ta Abdullahi dan Jubair an ce an same shi a jikinsa tsakanin saran takobi da sukan mashi, an samu tabo wajen tabo 70 a jikinsa. A wannan yaƙi ne na Uhud har aka yi wa manzan Allah rauni a jikinsa. To amma daga ƙarshe dai Allah ya yi afuwa ga su waɗanda suka saba manzan Allah, tunda ya ce minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai wanda duniya suka tafi nema a filin wannan yaƙi, akwai kuma wanda suke neman Allah da manzan Allah. Sun masara mu sai Allah ya juyar da ku kuma kan lamarin su, amma dai Allah ya ce wa laqad afa, an yi afuwa. To daga ƙarshe sai abin ya zama nasara. Shine Shehul Islami ya ce a wannan baiti nasa, ya ce bi Badarin wa Uhud, a yaƙin Badar da yaƙin Uhud, kan taballaja hasken manzan Allah ya bayyana. Wannan bihi budul fihirin, budul fihirin wato barnar da Quraishawa su ne fihiru. Idan an ce fihiru ana nufin Quraishi kenan. Ne ce wa fihiran wa Abdullahi summa aqilatan atatqaw hadil ruhi aina tashakkus. Ana yi wa Quraishawa wato yakana ko kinaya da wato Bani Fihir. To shine yake cewa budul fihirin, barnar wato mutanen Quraishawa ko kuma guraben Quraishawa, wani mahasin sun shafe bihi saboda ƙarfin hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana min qablihi dajja, wanda da ku kafin hasken na sai na Rasulullahi da su Qurayshawa suna cikin ainihin wato cikin duhun kafirci. Fa salla alaihi Allah fi kulli darfatin adid al-hasa war ramli ma zahazaha al-harja. Fa salla alaihi Allah, Allah ya ce wa manzon Allah salati.
Amin.
Daman yana yi fi kulli darfatin, cikin dukkanin kibtawa Allah ya yi salati kamar nawa? Dole salati ce adidal hasa, adadin tsakon kwani. Allah ya yi wa manzon Allah salati adadin hasa tsakon kwani, wa ramli adadin rairayi, ma zaha zaha harja, matakar wato zalunci yana ta yin nesa nesa nesa. Wa salla alaihi Allah fi kulli dharratin salatan tuhibul bahr wal fulka wal mawja. Wa salla alaihi Allah, Allah yayi salati ga manzan Allah fi kulli zarratin, cikin adadin duk wani ƙwayar zarra, cikin duk wani abin da yake misalin ƙwayar zarra, Allah ya manzan Allah wannan salati. Wani wuri nan gaba za ka ji na alaihi salatu lillahi wa salamu ila abadil abadi ma na duk wanda dak ma wani gurin ya kaji na ala ahmadin khairul wara haqqa qadrihi salatun wa taslimun adida sinihi. Hakka kadarihi salatun wa taslimun adida sinihi. Idan aka ce haka kadarihi kuma to shikenan, babu lissafin adadin saƙon kwani, babu lissafin adadin yashi, babu lissafin adadin komai, tunda haka kadarihi aka ce. La ya'lamu qadara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa Allah. La ya'lamu qadara rasulillahi illa Allah. Ba wanda ya san kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah. Wa salla alaihi Allah fi kulli daratin salatan, salati ne tuhidul bahara, da za su kewaye kogi, wal fulka su kewaye jirgin ruwa, wal mauja su kewaye wato kumfar kogi. Wai wai ubaidan ma yarumu wa fawqahu bi jahi rasulillahi man allama al hajja. Wai yu'i ubaidan, Allah ina roƙonka alfarmar manzo Allah ka bai wa ubaidan wannan ƙaramin bawa na kama ya rumu abin da yake so, wa fawqahu Allah ka bashi sama da abin da yake so ma bi jahi rasulillah, saboda alfarmar manzo Allah. Tawassuli ake da manzon Allah, shi tawassuli da manzon Allah abu ne tabbatacce tabbatacce tabbatacce, saboda manzon Allah yana da matsayi a gurin Allah. Ha to Annabi Musa ma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Shi Annabi Musa yana da matsayi, yana da alfarma a gurin Allah, ballantana sayyidul wujudi. Duk matsayin Annabi Musa bai kai Annabi Ibrahim ba, duk matsayin Annabi Ibrahim bai kai matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To Allah bi Jahi Rasulullah, Allah saboda alfarmar ma'aikin Allah, man allama alhajja, wanda ya zo ya koyar da aikin haji, shine manzon Allah, shine wayudi ubaidan. Wannan tasgiri ne na abdu, shi shaykhul islam ne, shine ubaidan a nan. In ma ka ce wayudi amina ma yarumu fawqahu bi jahi Rasulullah man allama alhajja, to kaga abiyahu kenan. Alayhi salatu llahi, tsiran Allah ya tabbata ga manzon Allah, fi kulli halatin, a kowane hali, wa alin da ala manzon Allah, wa sahabin da sahabbansa. Thumma ma haza hu zauja, sannan waɗanda manzon Allah ya tattaro su suka zama matayensa, mata wato har matayen manzon Allah duk su shiga cikin salati da Allah zai wa manzon Allah. Wannan shine ƙarshen wato harafi wanda muka faro shi a sati da ya gabata, lokaci ya cin mana ba mu karasa shi ba. Sai harafi na ba'un. Shi za'un wato hafaza, wato harafi ne mai lamba 800 a hisabul jummali. Shi zalun da muka wuce za'awa harafi ne mai lamba 700, amma za'un a hisabul jummal harafi ne mai lamba wato 800. Hafaza kenan, ha'un 8, fa'un 80, za'un yana ɗaukar 700. To an wake manzan Allah da wannan harafi na za'un saboda daman yana bin ka'idar ne a bisa huruf na abajada, ko kuma wata kafiyar wani diwani sai juya ya wake shi akan alifun ba'un ta'un sa'un jimun har zuwa ya'un, ko kuma abajada zuwa shinu. To wannan a abajada ne ya ce za'antu, ni fa na tafi, na ɗaura gama na tafi, wa quttul khalqa wal madaha ahfazu wa hubba rasulillahi wal ahada ahfazu. Za'antu wa quttul khalqa bil madahi ahfazu wa hubba alfazu. Za'antu wa quttul khalqa bil madahi alfazu wa hubba rasulillahi wal ahada ahfazu. Za'antu, na tafi, na ɗaura gama na tafi, wa quttul khalqa, gashi ina jagorantar halitta, daga islam kenan, ina jagorantar halitta, alfazu bil madahi, amma ina ne sinadarin tafiya ta in je in samu ƙofa in shiga gidan annabi, in samu in shiga fadar manzan Allah? Yace bil madahi alfazu, ina yin lafazi ne da yabo ga manzan Allah, wato a cikin yabansa ake samun komai kenan. Wa hubba rasulillahi wal ahada ahfazu, sai ce kuma kamar wa ahfazu, ina kiyayewa, wa ahfazu hubba rasulillah, ga yabo kuma ina nan kiyaye, ina kiyaye soyayyar manzan Allah, shine ahfazu, ina kiyaye hubba rasulillah, wato soyayyar annabi, wal ahada, kuma na kiyaye alkawarin na ƙauna, shine hamaltu wa rabbi bil widadi amanatan wa ahadan qura'iha wa lam lufana kisa. Hamaltu wa rabbi bil widadi amanatan, na ɗau alkawari, na rantse, na ɗauki amanar ƙaunata ga manzo Allah, zan kiyaye alkawura kuma ba za a same ni na warware alkawari ba. To nan ma sai yake cewa za'antu kuntu khalqa bil madai alfazu, ina firici da yabo, ahfazu wa ahfazu hubba rasulillahi wal ahada, ina kiyaye soyayya ta ga manzo Allah kuma ina kiyaye wannan alkawari. Nasiru bi sayrin yazdari wahada bazilin wali miqwalin yahdu wa bil madahi yalfazu. Nasiru bi sayrin, muna tafiya wata iriyar tafiya mai sauri zuwa halara ta sayyidul wujudi, yazdari wahada bazilin, kuma saurin nan da muke ya da kusa da saurin wato ɗan matashin raƙumi wanda yake jin ƙarfi a tafiya. To tafiyan wane shi? Shine wahada bazilin, wato saurin nan na bazilu. Shi bazilu kamar matashin raƙumi wanda haƙo wato ya fara wato fira haka, to shine misali wato bazil. Wali miqwal, ya ce ni fa a janibin manzan Allah a wajen in yi masa salati, in masa tasalimi, in masa yabo, wali miqwal, wallahi ina da kwaɗan harshe, bana inda inda. Dama ai zai gaya ma a can gaba ya ce ma alayhi salatu llahi summa salamuhu ta kullu lisanin dahara la atala ilai. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah, salatin nan ta kullu lisani, wato albarkar salatin manzan Allah harshe na yayi filla filla, in ina magana a fahimta a ji ta dalla dalla. Haka shawul islami shi kamar yadda Annabi Musa alayhi salam yake roƙo rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kaga ana maganin in ina da wannan aiki.
Eh, tun muna gabas, amma yanzu mun dawo yamma. Yawa. To kaga tahullu lisani dahara la a talale. Shawul Islam ya ce yaban annabi da nake alfarmarsa in samu kwaɗan harshe, in ina magana mutane su fahimci me nake faɗa, kada in samu inda inda ko in ina a cikin magana ta. To shine ya ce wali mikwal, ni ina da kwaɗan harshe ya hadu wanda yake rerawa, wato wa ƙa'idin wa hadi, hadin mai haƙun wanda yake iya yin kirari. Su Larabawa a al'adarsu idan suna tafiya da raƙuma, ana samun balarabe mai daɗin murya wanda yake ta yin waƙe, ya ta yin baitoci. To raƙuma cikin dare sun fi sauri in ana musu wannan waƙen, ko kuma idan an sa raƙuma inda za su yi kiwo, idan an samu balarabe mai daɗin murya in yana ta yin baitoci yana ta waƙe, domin su Larabawa daman waƙe gadon su ne, a jikin jininsu ne. Tun kafin zuwan manzan Allah ai competition ake a kasuwar Ukaza shekara shekara, ko Zilmijaz ko Mijinna, ai anan ake irin wannan competition. Su Larabawa alfahari suke a kabilar su ma a samu wanda ya iya baitoci, a zo a ta alfahari da mai iya kudu ba a cikin Larabawa, da mai iya yin baitoci, wannan abin suna alfahari. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai Alqur'ani ya kure wannan fasahar tasu. Domin kafin zuwan manzo Allah, idan aka zo ana gasar waƙe, balarabe sai ya fito daga wata kabila ya ce shine dan wane jikan wane, ɗan kabilar su wane, zai yi baitoci yanzu, in wani ya isa daga cikin waccan kabila ya zo ya maimaita wannan baitocin. Sai a tsaye balarabe ya baiti 1000 a tsaye, ya baiti 1000, ya kalubalanci wata kabila ya ce idan a cikin kabilar ku akwai wanda zai zo ya kwance wannan kullun da muka yi, bismillah. Sai wani balaraban in an zuko shi ma ya tashi, take wannan baiti 1000 zai kawo kuma ya kara da wani baitin 1000 kuma. To a irin wannan fasahar wannan zamanin manzon Allah ya zo, sai ya zo da Alqur'ani. Suka yi suka yi su kawo irin Alqur'ani kuma sai kasa. Domin Allah ta yi wa kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To a irin wannan zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a lokacin da Larabawa su waƙe ne aikin su kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da Alqur'ani ya gagare su. To shine shakal salam ya ce walili wala ina da kaifin kwaɗan harshe ya hadu da yake iya rera ma, amma wabil madahi yalfazu, ni kwaɗan harshe na da yabon manzan Allah yake yin firishi, ba da wani abayata yake ba, da yabon manzan Allah. Duk sanda ka same ni zaka ji yabon manzan Allah, da shi harshe na yake firishi. Wa kad alima al aqwamu anni mubarrazun wa min maradin jaru alayya wa aghlazu bi shawul islam. Wa kad alima al aqwamu, wallahi hakika mutane sun sani, anni mubarrazun, ni an yi fito na fito da ni, haka yace, an yi fito na fito da ni, wa min maradin jaru alayya, jaru alayya, sun yi min zalunci, wa agalazu, sun kaurara gaba a kaina, wa min maradin, saboda cutar zuciya, saboda cutar zuciya, mahabbatu qutul qulubi wa rahatun min al-hammi wal azan wal hubbu mutarad dalilu widad al-abd fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Wannan baiti in ka dube shi da kyau, in muka sake dubawa yau, wa kada limal aqwam, mutane sun sani anni mubarrazu, an yi min fito na fito da kazafi da sharri da cutarwa. Baka samu wani mutum wali wanda ya gamu da miliyoyin makiya ba irin Shehu Ibrahim. Kuma sannan baka samu wani wali da ya samu miliyoyin makiya masoya ba irin Shehu Islam. Wato kan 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 kenan. So shine yake cewa wa qad alima al-aqwam, haqiqa mutane sun sani, anni mubarrazu, ni an yi fito na fito da ni.
La ilaha illallah.
Yace wato wa min maradin, saboda cutar zuciya, domin ba wani abu ne yake sa gaba ko ƙiyayya ba, akwai jahilci, akwai kuma wato hassada. Shine wato saboda cutar hassada da cutar jahilci, jaru alayya, suka yi zalunci gare ni, wa agalazu, kuma suka kaura da gaba.
Shehul Islam ya ce in dai akan manzan Allah ne, duk abin da za a yi a yi. Mu ma haka.
Yes.
Ko kuwa? Yawa, in dai akan lamarin manzan Allah ne, duk abin da za a yi a yi. A shirye ake, no going back, ba gudu ba ja da baya. Shi yasa ya ce wa'anna ubali. To dan an yi kiyayya a gare ni, ina ta faɗar annabi, annabi, annabi. Ta nake jama'a, wata maulidi za mu shiga.
Insha Allah.
Jibi ko gobe ma misali. To yanzu idan mun shiga watan maulidi, me ake ne a gurin maulidi? Ba faɗin manzon Allah ba? To ai mu ma muka ce a nan, duk wanda ya san mu, ai ba sai da maulidi muke faɗin manzon Allah ba kuma. Yawa, wanda ma ya san mu, mu magana ta mu tattauna akan lamarin manzon Allah kullum a cikin ta muke. Na fata fahimta. To idan wata ta nake, wasu so ɗaya suke yin wata maulidi ba kuma gidansa a zauna a karanta abin da aka karanta na manzo Allah. To shi kwa arzikin da mu Allah ya ba mu albarkar Shehu Islam sa ta nan kullum sai na Rasulullahi. To da haka ashe kenan idan mutum ya dukufa kan irin wannan hanya dan ya ga ƙalubale sai ya daina. Shi yasa ya ce wa'annan ubali, ina ruwa na kuka jiyo. Shi ne wa'annan ubali, ina kuka jiyo. Eh, wato wai an ce wancan ya fara rijiya, ana ta subhanallah, ya za a tsamo shi, ya ce kan ku ake ji, shi wankansa yake, ko ba ka yi faɗa ba ne? To saboda haka idan mutum yana ta maganganu a gefe, yana kunkuni, yana mu tafiya kawai muke yi, goben mu tafi yau, jibin mu tafi gobe, da haka har mu haɗu da masoyin mu. Sai ce wa'annan ubali. To dan an yi wato jaru alayya, sun yi wancan gaba ko kiyayya, sun kaurara hasada, wa'annan ubali, ina ruwana. Eh, war rasulu mujawiri, ni dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da nake maƙwabtaka kullum, kusaci nake nema ga manzon Allah kullum, maƙwabtaka ta kenan. Idza sadda arbabun nufus, idan ma'abota nufus, dukiyoyi, sun kare kar a shiga gurin su, ne gurin Annabi nake shiga. Eh, arbabun nufus wa hafazu, sun sa kariya. Ka san masu kuɗi ko masu mulki su suke sa masu gadi. Eh, wani a sa masu gadi da karnuka da bindigogi a ƙofar gida, gidajen a zagaye da waya ma mai shokin, duk dai kar a tafi. To idan sun tsare nan, ni da ni a gurin Annabi nake. Shi kofarsa da kayi salati ka shiga ciki. Eh, da kayi salati ka shiga ciki.
Alhamdulillah.
Wa anna ubali wa rasul mujawiri idza sadda arbabu nufus wa ahbazu, in sun kare inda za a shiga gurin su, ne gurin Annabi nake shiga. Wa inni Abdullahi atalu kitabahu wa jamba rasulillahi da hari uqarrizu. Wa inni Abdullah, ni bawan Allah ne, atalu kitabahu, ina karanta alqur'ani, in ji shawar islam yana cewa alayhi salatu lillahi summa salamu, Samiri kitabullahi fil laili taliya, abokin hira ta littafin Allah cikin dare hali kauni taliya. Yana cewa wato a wani baiti yana cewa wa khairu jalisi man yuraddidu dhikrahu uhibbu fatan yashadu bil abdahi lafiza. Wa khairu jalisi, fiyayyen abokin zama na ji shawar Islami, man yuraddidu zikrahu, wanda yake yawan ambatan alqur'ani, wanda yake yawan ambatan alqur'ani. Uhibbu fatan, ina son saurayin da ya shigo bil abdahi lafizan, yake rerawa a cikin kuma hidima ga janibin begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne abin da yake faɗa dai a nan. Wa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atlu kitabahu, ina karanta littafin Allah. Shi shawar Islami da kafin nauyi ya masa yawa kullum sai ya sauke alƙur'ani, shawar Islam. To da zagayen wa'azi na duniya ya yawa, sai ya zama da dukkanin sati yakan yi saukar takara da saukar tilawa. In yi tilawar subu'i da rana, sai in yi takarar subu'i da rana, sai ya tilawarta da daddare. Aka shawar Islami. Kuma an samu wannan ruwaya daga jikansa Sheikh Hassan Cisse, hatta daren da washe gari zai yi wafati sai da ya ƙara saunan subu'in nasa.
Alhamdulillah.
A daren da zai bar duniya sai da ya ƙara saunan subu'i nasa. Banda irin addu'a da ya yi, Allah ya sauwaƙe karatun Qur'ani da haddasa da iliminsa. Faltaja alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi suwa ululi wartahali fihi. Zaka ji da alqur'anin yake Bege alƙur'anin, domin a cikin Alkibritul Ahmar da ya ɗauki wato tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim har ya zuwa minal jinnati wan nasi, sai ya dinga ɗaukan harafi harafi, kuma ya dawo ya dinga ɗaukan harafin kowace sura yana waƙe alƙur'anin kansa. To da ya zo Suratul Furqani, me ya faɗa? Da ya sai ce: faltaj'alan hifza kitabikal karim. Allah, ina roƙonka ka sanya haddace littafin nan naka mai girma ya zama karamati, karamata ila liqa'ikal azim, har zuwa gamuwa da kai, gamuwa mai girma. Daga Suratul Furqani in kayo kasa sai ina? Sai Shu'ara'i, shauki wa hubbi, kaga shine kenan can Furqan, faltaja ala hifza kitabika. In kayo kasa Suratul Shu'ara zaka shiga, sai ce shauki wa hubbi fi kalash fihi suwa hululi wartihali fihi. Ƙaunata da soyayya ta cikin lamarinka ba abin da zai warkar da ni sai in sauka in dawo, in sauka in dawo. Da na je min lijinnati wan nasi, sai in ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi. In tayin haka, in tayin haka, shine shauqi wa bi fi kalash fi suwa ulili warta halifi. To shine abin da ya ce wa inni Abdullah, ni bawan Allah ne, atalu kitabu, ina karanta littafin Allah. To yanzu a nan ma an ka duba wani magana ta fili ma, shi dai shau ya ce shi bawan Allah ne, shi ya faɗa da bakinsa. To in ka ji wani da wanda ya da'awa da soyayyarsa da jahilci, ba da jagoranci ba, da wawanci, ba da hankali ba, ya ce shau shi wai shau ba Allah ba ce, shau ba bawan Allah ba ne, yayi ka tobara ta wawa za ka ji ko ta shi wanda aka gaya hakan ya ce shi bawan Allah ne. Sai ka ji ta shi bawan Allah. In baka san gurin ba, sai mai ta nuna ma gurin. A baya ma bai ma kai bawan Allah ba, ce wa inni Ubaidullahi. Ubaidu a ƙa'idar Larabci ta sigiri ne na abu, na fata fahimta. To a nan ina wanda bai san abin da Shehul Islam ya faɗa ba? To ga magana ce wa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atlu kitabahu, ina karanta littafin sa. Wa Allah? Wani ne kitabullahi? Alqur'ani ne kitabullahi. Kitabun azizin min azizin munazzalun alayka, kitabun jalilun min jalilin munazzalun alayka, kitabun azimun min azimin munazzalun alayka. Haka zaka ji na ta kawo maganar Alqur'ani, Alqur'ani, Alqur'ani. Kuma alhamdulillah yanzu a cikin ƴaƴan muridansa ma dukkan arziki nan yana ta bayyana, wanda ya fi ranar hantsi fitowa, kuma hantsin na bazara, ba na sanyi ba. Wa inni Abdullahi adalu kitabuhu wa jamba Rasulullahi dari uqarrizu. Yace ni dai iya zamani na janibin manzan Allah zan dinga yabo, uqarrizu, janibin manzan Allah zan dinga yin takarizi, shine uqarrizu, zan dinga yabo. Wa inna rijalallahi danu lida'ati wa li bi rasulillahi dir'un mughallaz. Wa inna rijalallah, domin bayin Allah mazaje a halara, danu sun zo sun yi kasa, lida'ati su bi ni, saboda na bi Allah. In ka bi Allah sai halitta ta bi ka, amma idan ka saki Allah dan halitta ta bi ka, sai halitta ta ƙi kuma Allah ya ƙi ka. Wata bakatantan kenan. Idan mutum ya samu Allah, ya Allah iya yarda da shi, zuciyar sai ta kwanta in ya saba da ambatan Allah, domin Allah ta yi duk duniya kowa ma ya saurara za a yi magana. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Duk mutanen da suke ganin suna cikin firgici, firgicin ko na maye, ga magani, su kama zikirin Allah. Wato Allah yake da ambatansa ake nutsuwa. Amma idan mutum ba shi da nutsuwa, duk abin da ya tara waige-waige yake. Muzurin nan in ya tumbe sai hana wani bacci. In ya hau kan, an ce wani mai akwai ne yayi, wani muzuru ya shiga tsakanin silin da silin ya ta motsi kawai, sai wannan mai akwai ya ɗauki bindiga, ratatatatata, ya raga-raga da wajen. Da daddare makota ba su fito ba, dama ba su fito ba sai da safe. Ana to yan fashi ne suka zo gidan Alhaji ne, ya haka ne? Ana duba sai ga muzuru ne shi, muzuru ne. To saboda haka shi Allah ake riƙewa sai a samu nutsuwa. Duk wannan firgici da ya gani halitta tana yi, Allah aka bari. Allah ya bar mu nasa dan alfarman manzo Allah. To rijalillahi danu sun zo kasa da da'ati dan biyayya. Wali bi rasulillahi dir'un mughallaz. Ni ina da dir'u, wato silke mai kauri, wanda duk inda ka harbo ba za ka same ni ba. Ramauni wa washaubi wa sabbu wa zandaku.
Ramauni wa shaubi wa sabu wa zanda kubi ta zo iri wancan bai tuka ne na Shehu Tijani da Usman. Wato yana cewa tatarrasa bil ramauni wa ma nalu muradin, haka yake, ramauni wa ma nalu muradin wa innani ummazuku bil mahi jumu'a idai. Da manzon Allah nake ragargaza makiya. Ummazuku bil mahi takalaba a'da'un alayhi li hubbikum fashattit lahum sham le jama'a shamlu idza makaru makaran kufitu bi dhikrihi wa in maradun ya arufa fi shifai. Ka kama manzo Allah, ka fake cikin hidima ga manzo Allah, shine wali bi rasulillahi dir'un mugallazu. Ni ina da silke mai kauri. Da ina ka fake? Yace da manzon Allah. Da manzon Allah na fake, dir'un mugallazu. Fa aynu inayatil ilahi bi fadlihi bi badwin wa masrin janibid dahr talhaz. Fa aynu inayatil ilahi, kulawa ta ainiya ta Allah, duk wanda inaya ta Ubangiji ta dube shi. Fa ainu inayatil ilahi, duk wato kulawa na Allah shine fa innaka bi a'yunina kenan, kamar yadda Allah ya ga annabi Nuhu. To kulawan nan ta Allah, wato fa ainu inayatil ilahi bi fadlihi bi badawi wa misrin janibi dahara talhazu. Fa ainu inayatil ilahi, kulawan nan ta kariya ta Allah, talhazu janibi, tana hararo inda nake a dahara matuƙar zamani, bi fadlihi, da falalar Allah, bi badawin, ko na je badawai, wato ƙauye kenan, ko a ƙauye nake, wa misirin, ko a binni nake, idanuwa ta kariya ta Ubangiji. Wa sana'il fulka wa innaka bi a'yunina wa wahayina, wato kiyayewar Allah ta lizimce ni, ko ina binni ko ina ƙauye, Allah yana kare ni. To mu ma Allah ya kare mu bar masa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yake faɗa a wannan baitin, fa aynu inayati lillahi bi fadlihi bi fadlihi muslimin janibi dara talahu wa man la hazaru aynuha khaffa kullama yukhafu alayhi wal adu yukarizu. Wa man la hazaru aynuha, wanda idanuwa na kiyayewa kudura ta Allah ku ta kalle shi, kaffa kullama yukhafu alayhi, duk abin da ake jiya masa tsoro zai yi sauƙi. Duk inda Allah ya kare ka, ka karu. Ya gulamu inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazaka, ihfazillah tajiduhu amamaka, idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf. Haka manzo Allah ya gaya wa Abdullahi dan Abbas ne ko Anas dan Malik ne? Wane ne? Yau Anas ne dan Malik, dan yaro kamar da kake ko in ta ya gulamu. To kaga daɗin karatun kenan ai. Wato Anas aka gaya wa haka, ya gulamu inni u'allimu kalimatin fa ashkuru rabbi. Ya shine wa man la hazaru aynuha kafa kullama yukhafu alayhi, wanda idanuwa na kulawar Allah suka kalli ba, kafa kullama yukhafu alayhi, duk abin da ake jin tsoro sai ya sauƙi gaba. Wal adu yuqarrizu, makiyinka sai zo yana yaban kama bai ma sani ba. A kware da gaske, wani bawan Allah wasu shekaru da yawa sai zo ya samu, sai kalli hoton Shehul Islam, shi bai ma san me zai faɗa, sai ya ce ka gan shi lokacin da ya zo Najeriya da zai da ya zo Kano nan muna yara, ya zo karatu malam har da wanda ba ba a sani ba, wai su ka yi wacce ake lokacin, wani lokacin da Shehul Islam ya zo nan Kano, bisa ce da ya zo karatu kala kala ma, har ma wanda ba a sani ba. To da sai ka sani har wanda baka sanin ba. In ya ce wato man shakka fi za ara iza annani khalaqatu jani wa mata min Ahmad adani, man shakka fi za ara wa asma'u min haythu la yara al-fata wa yasma'u. Ka ai yaro bai kai gurin ba ko kuwa yaro bai kai gurin ba. Sa'a wato yukafu alaihi wal adu yukarrisu. Fa ashkuru rabbi, ina gode wa Allah bil amini da ya bani manzan Allah. Mu ma muna gode wa Allah da ya bani manzan Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Bil amini wa wuddihi, da kuma ƙaunar da Allah ya ba mu muke wa manzan Allah. Domin ƙaunar manzan Allah ita ce kat. Duk wanda yake ƙaunar manzan Allah ya ci nasarar rayuwarsa duniya da lahira. Amma a her dan adam ya je filin kiyama ya ce gaba yake da manzan Allah. Fa ya wai haman amsa Muhammadu khasmahu lada yawm hasharil jinni wal insi walau hashi. Allah ya kare mu.
Amin.
Wa wuddihi, da kaunarsa, sa'akdumu. To tunda ku haka ne, zan ci gaba da yi masa hidima.
Madahan wajen yabo, madad dahari yuhfazu, hidimar da matuƙar zamani za a dinga haddace ta. Shi Shehul Islam ya ce wannan baituka da yake rubutawa ƙarshen zamani za a dinga haddacewa. Shin ana haddacewa yanzu ko ba a haddacewa? Ana haddacewa. Shine madad dahari yuhfazu, matuƙar zamani ana haddace wannan hidimar da nake wa annabi. Allah ya saka shi Malam Abdullahi Uwaisu limanci da ya zo fassara wannan baiti ya ce da wayansu a garin nan akwai malaman da in ka je da baitukan na Shehu Ibrahim gidansu sai sun dake ka saboda ke ya ce, amma a yanzu mun an san ƴaƴayensu su duk sun haddace shi. Shine madad dahari yufazu. Karama ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ya ce madad dahari yufazu. Yanzu kamar taron da ake na taron da muke na ƙasa ƙasa, tun fa yana raye, ka san yayi wafati 1975. To ai ba sai da zai wafatin ba yayi wani baiti da yake cewa tara jam'a ahbabi wa zal jam'u mufradu, zaka ga taron masoya na, taron shi ɗaya ne irinsa. Wa zal jam'u, wannan taron mufradu abin ɗaya can ɗaya ɗayantawa ne, ko yaro zai haɗe kuma ya haɗe. Mufradun wa shamlu aduwi batilun alawan mahaɗa. To sai a 1983 aka fara tattauna taron. Ina fata fahimta. Shi ya tafi 1975. Kaga ya faɗa abin da ubangi wato ita ku firasatal mu'min in an yi gwari gwari ko to ai shi ai akwai na gaba da mumini ko babu? Ko babu matakin mukamul ihsani? Al-islamu, al-iman, to a iya imani ma annabi ta fata ku firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. To sai madad har yufazu alayhi salatullahi ma qala sadiqun, tsiran Allah ya tabbata ga manzon Allah matakar mai gaskatawa ya ce wa hubba rasulullahi da wal ahada ahfazu, soyayyar manzon Allah nake kiyaye alƙawarinta. Alaihi ma alil kirami wa sabi, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga alayen manzon Allah masu girma wa sahabihi da sahabban manzon Allah. Kazaka salamun, haka nan aminci ya tabbata. Maljanabu muqarrazu, matuƙar ɓangaren manzan Allah abun yabo ne. Shi ko ɓangaren manzan Allah abun yabo ne, shi abun yabo ne a gurin Allah, abun yabo ne a gurin mala'ikun Allah, abun yabo ne a gurin bayin Allah, shi manzan Allah. Wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To yan uwa, za mu tsaya a nan saboda lokaci da yake hararan mu, da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Watan maulidi da za mu shiga, Allah ya ba mu ikon abin yau manzan Allah hidima. Eh, Allah ya ba mu abin yau manzan Allah hidima. Kuma masu sauraron mu a sassan duniya muna ta godiya, Allah haɗa mu a cikin lada dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.